Ma wahalan banza kake yi, ko ba za ka je ko ina ba, ko za ka ko wannan irin wannan maganganun.
Maganganu irin wanda su discouraging ɗinka.
Yauwa, suna discouraging yara. Yaro ya tashi na son yin ball, ana ce mai wahalan banza kake sha ko wani abu, za ka ga mutum ya
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin cikakken sunanka?
Sunana Aliyu Ibrahim, wanda aka fi sani da Aliyu.
Aliyu Bravo. To, Bravo, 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 Bravo. Ni ko na sani, wasu ba su sani ba. Me yasa ake kiranka da Aliyu Bravo? Bravo ba sunan gari ba ne, ba sunan ƙasa ba ne, ba sunan kuma. Me yasa ake kiranka da Aliyu Bravo?
Gaskiya tun ina yaro na tashi da shi na ball haka ana kira na da suna. Mutane haka ya bi.
Kawai ya bi ka. Ok, Bravo ba wani footballer ba ne ba, a wani goalkeeper ba ne ba?
Akwai goalkeeper, an ce ya buga Barcelona ba. Akwai kuma wani ɗan ball shi ma daban da an ce tsohon ɗan ball ne.
Shi ma Bravo. Ok. A ina so ka ɗan bani ɗan takaitaccen tarihi.
Ni sunana Aliyu Ibrahim, wanda aka fi sani da Aliyu Bravo. An haife ni a Kano, unguwar Kundila.
Haka ne.
Kai ma ɗan Kundila ne na sani.
Haka ne.
A Kundila aka haife ni. Na yi rayuwar ball ɗina a garuruwa daban-daban.
Ok. Haka ne.
Na yi a Jos, na yi a Abuja, na yi a Lagos. Na buga national team under 20.
Under 20.
Under 20 na buga Nations Cup a Niger. Daga nan na zo na tafi Croatia. Daga Croatia yanzu ina America, MLS.
Gaskiya ne, an yi gwagwarmaya.
An yi gwagwarmaya sosai.
Yanzu misali da a ce kai dama already tun da ka tashi kana yaro kana da ambition ɗin ka zama footballer. So da a ce baka zama ɗan ƙwallo ba, wani irin sana'a za ka iya yi?
Maybe na zama ɗan kasuwa.
Kamar kasuwanci da iri?
Ya danganta gaskiya.
Irin Kawai wanda zai tafi.
Kasuwanci mai tafiya kawai. Yauwa.
Ya da baka zama ɗan bal ba, kasuwanci za ka yi.
Zama ɗan kasuwa.
Ok. Kafin ka fara ball, na san da kana waƙa. Me yasa baka ci gaba ba?
Ba za ta kai min bane ba.
Kamar ya?
Ba za ta yi min ba.
Yanzu har yanzu wannan talent ɗin waƙar yana nan ko baya nan?
Yana nan.
Za ka iya yanzu?
A'a ba. Yanzu a kasa ai sai kana ɗan taɓa abu yake, amma idan na fara yanzu na dawo da shi nan gaba maybe, ka gane.
Yanzu kawai aka ɗan sa kiɗa.
Zai iya dawowa, amma yanzu ka samu haba. A'a, gaskiya babu shi. Yanzu babu shi.
Ya waƙoƙi nawa ma kai?
A'a, bai guda ɗaya ba, a'a, guda ɗaya ce.
Akwai irin ƙalubale da ka samu kafin ka kai wannan matakin?
Dole ba za a rasa ba, akwai su da yawa.
Kamar wanne da wanne?
Kana yaro akwai lokacin da za a ce ma makaranta ta fi wannan abin da kake, ka tashi ka tafi makaranta, ka je makaranta. Amma a wannan lokacin kenan. Amma a yanzu akwai iyaye da yawa da sun fahimci yanda yanda sana'ar take, ka gane.
rayuwa yake,
Wasu da yawa za su siya ma 'ya'yansu takalmin ball su ce je ka fili, ka je ka buga ball.
Kar ka je makaranta.
A ba kada ka je makaranta ba, kana zuwa makaranta, ba za a ce ma ka daina ba saboda wai ko ba za ka samu cigaba a cikin wani abu.
Eh, like kar a je zafafa ba a zurfafa ba. Ba ta ɓulle ba, eh. Kawai dai ana raba ƙafa.
Yanzu akwai ci gaba da yawa a cikin harkan ball, ka gane.
Eh, haka ne. Yanzu a na san ka yi aure. Kana sa rai za ka yi ƙara aure?
A'a, ba na sa rai.
Kamar yawa ka sa rai? Ɗaya?
A'a, ba ɗaya, ɗaya.
Ba ka iya zama mata huɗu ko
A'a, ɗayan dai alhamdulillah.
Ɗaya ta ishe ka? Ka tabbata? Ok, me ambition ɗinka a yanzu? Irin wani mataki kake so ka kai a ɓangaren ƙwallon ƙafa?
Gaskiya da yawa.
Kamar a wata iya mana kana so ka zama.
Ah, kowa burin shi dole ne ka san akwai wasu abubuwa da kake son ka yi achieving a harkar ka na ƙwallon ƙafa.
Haka ne.
Akwai ina son yanzu kaga ina burin na zama African best player, ka gane. Kaga wani achievement ne babba sosai da sosai da za ka yi achieving ka samu kai winning African best player, kaga wani babban achievement.
Na gane. Gaskiya ne. Bayan bacin team ɗin da kake bugawa, wani team kake supporting?
Real Madrid.
Kai ɗan Real Madrid ne. Kana da kuma ambition ka zo ka buga ball a Real Madrid?
Sosai. Ina samu dama.
Barcelona fa?
Ni ba ɗan Barcelona ba ne ba. Real Madrid, idan aka ce na zaɓi guda ɗaya, Madrid ko Barcelona, zan zaɓi Madrid.
A team. Ko free agent za ka je.
Yawwa, zan je Madrid.
Ok.
A ɓangaren fara ƙwallon ka na ƙafa, akwai wani irin abu wanda aka taɓa yi maka wanda ba za ka iya manta da shi ba?
Eh to, dole akwai, ba za ka rasa irin wasu ƙalubale da za ka fuskanta ba. Akwai lokacin da na je Croatia kafin na yi signing contract ɗina da farko. Akwai wasu agents da suke Nigeria, suna son akwai wani kuɗi da za a ba su, suke son a ba su kuɗi. Suka ce idan har ba a biya wannan kuɗin ba, ba zan yi signing ba. A wannan lokacin hankali na ya tashi, like irin kowane lokaci zan iya dawowa, gashi na samu damar da zan iya signing, sun ce dole kuma dole kuma daga Nigeria akwai document da za a tura musu.
Gashi ka samu dama. Ka samu dama kuma dole sai ka Eh, tukun za ka iya Eh.
Tukunna zan iya yin signing, ka gane. To a wannan lokacin hankali na ya tashi, ana cewa za ka koma gida dole idan abu bai yi ba, saboda daga baya dai na samu Akwai Labib.
dama.
Labib kaga shi tun ina yaro shi ne yake yake kula da ni ma a harkan ball.
Ina gane.
Zai siya min takalmi, zai siya min kayan buga, ka gane.
Ball haka.
Akwai lokacin nan ya je nemo kuɗin nan da za a biya, ya biya kuɗin tukunna aka yi aka yi abin da ya signing.
Kai signing. Abin ya ka akwai ba ka iya manta da shi ba, yana cikin abubuwan da
Wannan abun kaga ƙalubale ne wanda rayuwa ko mutuwa.
Gaskiya ne. Wanne abu ne wanda a rayuwarka na ƙwallon ƙafa abun farin ciki wanda ba ka iya manta da shi ba?
Signing ɗin da na yi a MLS.
Eh, ba ka manta da shi ba. Gaskiya ne. Ka ce yana cikin manya-manyan record record ɗin da ka wannan. Ok. Wanne shawara za ka ba wa matasa wanda suke da ambition? Dan da yaro ka san aka ko yaro yanzu ka haifa yanzu, ana haifar shi a wulla mishi bal zai buga. Yanzu kawai ana tashi kuma kowa yana da ambition, ya musamman mutum yana ga yaro ya tashi yana son ya zama footballer ko soja. Da dai yanzu soja ya ɗan fara fita daga ɓangaren yara. So wane shawara za ka ba wa matasa masu sha'awar su zama ɗan ƙwallon ƙafa?
Shawara ɗaya ce, sai ka daure, ka dage, ka saka mind akan abin da kake son ka yi, ka gane. Kada ka ji wani zai ce ma wahalan banza kake yi, ko ba za ka je ko ina ba, ko za ka ko wannan irin wannan maganganun. Ka gane, akwai wa'inda za ka ga yauwa, suna discouraging yara.
Maganganu irin wanda su discouraging ɗinka.
Yaro ya tashi yana son yin ball, ana ce mai wahalan banza kake sha ko wani abu.
Kar ka yi.
Za ka ga mutum ya tafi ball ɗin shi, wani wani zai tafi, zai ɗauki takalmin shi ya tafi wani waje a ƙafa, ka gane.
Mun gani tun a kanka.
Ba shi da kuɗin da zai hau ko wani napep ko wani abu.
Napep ko
Haka zai tafi ya je ya buga ya dawo. Ana ganin kamar wahala yake sha, kamar wahala yake sha.
Kamar dai yadda ka ɗan yi ne.
Eh, na yi, na yi, wallahi na yi.
Na sani.
Na yi, amma kuma ka gani yanzu duk zai abu ne da ya zama labari kawai, sai dai ka ga, ka gane.
Gashi. A tumatuman da ka buga bal, wane team ne ka ji daɗin buga bal cikin shi?
Kowanne gaskiya a yanzu ina jin daɗin buga ball. Duk wanda na buga daga Europe zuwa a Nigeria ina jin daɗin buga.
Duk wanne, amma babu wanda ka ji daɗi ko kuka haɗu da yawa 'yan Najeriya suke ciki, ko ka san maybe French suka fi yawa a ciki.
Gaskiya gaskiya ban taɓa buga team da ɗan Najeriya.
Ba taɓa buga ba.
Season na farko a Houston Dynamo akwai ɗan Najeriya da yake team ɗin, amma yana da ciwo.
Ok.
Ya ji ciwo ACL kuma
Kamar ya dawo ma kenan. Suka dawo da shi.
ya yi contract ɗin shi ya ƙare, sai ya tafi ya To ba mu wani buga ball tare da shi ba.
Eh, na gane. Na fahimta. Kawai suka dawo da shi.
Yau
Kawai dai kowane team eh kowane team ɗin dai da ka buga bal kana jin daɗi, ka ji daɗin rayuwa da su.
A'a, ya tafi wani team daban, ka gane.
Kuma ka ga dai ba yarenka ba ne ba, ba kuma ƙabilan ka ba.
Bayan ka ba ka san kowa ba ma a ciki kuma za ka shiga ka buga ball ka.
Ka kai rayuwarka ka dawo. Na fahimta. A cikin friends ɗinka wanda suke Najeriya, wane ne best friend ɗinka?
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen ba da sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, Da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
A ɓangaren football, banda yarinta.
Ina da abokai da yawa a harkar ƙwallon ƙafa, da wanda suke Turai da wanda suke Najeriya. Amma wanda muka fi kusa da shi sosai a wanda muke ba Sudes ne.
Sudes Alibaba.
Irin harkar ball. Muna gari ɗaya muna, ka gane.
Na gani.
Ahmad Musa ma kamar senior one ɗinmu ne, ka gani. Akwai mostly kowa yanzu, kowane yaro zai tashi yana son yayi ball. Ana looking up to Ahmad Musa, ka gane.
Ahmad Musa. Ya haka ne, tunda yana ɗaya daga cikin Bahaushe ne kuma Bahaushe.
Kowa shi yake gani, shi yana ba ma ɗaya daga cikin Bahaushe ba, a gabaki ɗaya Najeriya, gabaki ɗaya ƙasar, sai ka kalli Ahmad Musa, sai ka kira Musa a wanda yake buga ball ɗin ƙafa, sai ka kira Ahmad Musa. To ka gani ai ba za ka haɗa Sudes da Ahmad Musa ba, da ba wani aboki ka haɗo ka gwamutsa sai da sai ba.
Ba baran haɗo maka abokanan yarinta. Su to barin haɗo maka da Dumba.
Sadin ba ɗaya.
Da Bashir Coach.
Dumba.
Saboda shi ne
Saboda abin da Dumba ya mun a harkan ƙwallon ƙafa, ka gane, banda Labib, ka gane, zan iya ce ma Dumba.
shine Gaskiya ne.
Dumba tun ina yaro muna buga ball a filin katako, ba takalmi a ƙafa. Dumba a wannan lokacin ban san inda yake zuwa ya samu kuɗi bai je siya mun takalmin ball ya kawo mun sa. Ka ko zan ce Dumba.
Akwai amana.
Ka gani.
Akwai amana gaskiya, kuma yayi ƙoƙari sosai. Ka yi aure, kuma da ka tashi aure baka aure wacce kuke like 'yar ƙasar da kake ball a ciki ba, sai da ka dawo Najeriya ka yi aure. Kuma na ga wasu mutane majority in suka bar ƙasar nan sai ga suna auren Turawa, wasu ce suna auren su ne don su samu indigene ko irin na wannan. Kai me yasa da ka tashi aure baka aure 'yar can ba, ko akwai?
Mostly masu auren wayancan 'yan can ƙasashen, mostly za ka ga wasu suna son papers ne, ka gane. Su samu papers na ƙasar da suke.
Ka san akwai wasu, misali idan suka yi aure, in matarsu ko suka rabu da matarsu sai an raba dukiyarsu, ko har da irin wannan tsoron abin sai an raba dukiyarka an ba ta.
Idan kana da irin wannan tunanin, dole ka yi ji tsoron irin wannan abubuwan. Kuma
Kai me dalilin da yasa ka zo kai auren a Najeriya?
Saboda
Eh, me yasa kai aure?
Saboda hankali na kwanciya da na gida, na san me za su yi, na san abin da ba za su yi ba, ka gane. A gida kake, ka san duk wani abu da yake faruwa a gida da yadda ake zamantakewan aure a gida da can, ka gane.
Aure.
Nan za ka iya samun matarka za ta ma biyayya da addinin ku
Al'adar ku. Yanda ya tanadar. Eh.
Wasu a can ɗin za ka iya samun wanda addinin ku ɗaya, amma bai zama dole ta yawwa, ta bi abin da
Irin al'adar ku maybe ko adireshin ko a wani abu irin wannan shine dai dalilin ka, ko kuma dai amma Kawai dai baka samu a can ɗin ba sai a nan.
A'a, ba dalili na ba wai ban ma samu ba kawai, ka gane. Na samu.
Sai a nan kawai ka zo ka ɗauka.
A nan na samu.
To shikenan, mun gode a Sinoman Alhaji Bravo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.